Allah ya ce wa ashabul aika, haka mutanen Annabi Shu'aib, su ma mun yi magana a kansu, ‘yan tauye mudu da skeli. ‘Yan tauye mudu da skeli. Su kuma inda suka goge bayan shirka shine zalunci. In dai za a yi wata hada-hada da kai, sai an cuce ka, sai an cuce ka. Kaga mutum zai sauke roka na hatsi, shine mai sai da hatsi ko abinci da jama'a da su ci, amma kuma a haka yana cutansu. Watan kasan ba butulci mai muni kamar Allah ya wadata ka kuma ka zalunci na ƙasa da kai. Wannan butulci ne ma Allah. Ka fi shi ƙarfi, amma kuma a jikinsa kake tatsa. Wannan shinkafa da kake gani da sauransu, akwai waɗanda he sun zage ta, an ɗan rarrage ta kafin a sake ɗinke ta. Kafin a sake ɗinke ta. Shi da zai iya sauke tirelanta ya sayar, wai kuma shi ne yake tauye ma waɗanda za su sayi mudu 10 ko 20 ko buhu ɗaya ko biyu. Kaga arziki bai yi rana ba. Wa qaumu Tubba, haka nan mutanen Tubba, a Tubba ul-Yamani, shi mana daga cikin sarakunan Yaman. Tubba laƙabi ne da ake kiran duk wanda ya mulki Yaman. Kamar yadda Misira duk wanda ya mulke ta ake ce mai Fir'auna, kamar yadda duk wanda ya mulki Habasha ake ce mishi Najashi, kamar irin su Kaisar. Yanzu ai duk wanda ya mulki Borno sai a ce mai Shehu. To haka title ne na duk wanda ya yi mulki irin wannan. To shi Tubba'ul Yamani mumini ne, yana daga cikin sarakunan da shi kuma ya yi imani, ya zo ya kira talakawan a zo a yi imani, su kuma suka ce ba su yi imani ba. Ka ji wani akasi. Shi kuma shi ne ya yi imani. Ya taɓa fitowa rangadi daga masarautarsa da dakarunsa, yana faɗaɗa ƙasarsa. Duk alƙaryar da aka samu sai a yaƙe ta, sai a narkar da ita a ƙarƙashin mulkinsa. Lokacin da ya iso Madina, ya tsaya ya kalli Madinatun Rasul, sai ce a nemo mishi manyan malaman Yahudu guda biyu ya yi magana da su. A lokacin su kuma sun riga sun yi dafifi a Madina, suna jiran ko a cikinsu za a fitar da annabin ƙarshen zamani. Ya yi magana da su, ya ce yana so ya yaƙi garin nan ya shigo. Suka ce mishi ranka ya daɗe, karka yi haka. Suka ce wannan garin gari ne na musamman, annabin da zai zo a ƙarshen zamani wannan garin a nan zai yi bes, saboda haka karka taɓa garin nan, Allah bai zai barka. Sai ce to a wuce. Aka isa Makka, ya ga Makka, ya ce zai yaƙe ta. Suka ce ranka ya daɗe, karka yi. Kaga ɗabi'ar malaman arziki ke. Da yawa yanzu cikin waɗanda suke tare da masu mulki da sauransu suna gaya musu abin da suke so. Gashi nan ranka ya daɗe ya taro wani rikici da sun sani a cikin karatu ruwa zai tafi da shi, amma haka da a yi ta ingiza shi. Suka ce mishi ai wannan ɗakin ɗakin Allah ne, ai ba zai taɓu ba. Kafin dai Tubba ya dawo daga wannan rangadin ya musulunta.
Allahu Akbar.
Shi ne ai a suratul Dukan ne ya ce ahum khairun am qaumu Tubba'in.
أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين.
Su kuma ya zo kira su ya ce ayi imani, suka ce ranka ya daɗe bara mu yi ba. To su ma da suka ƙi, Allah sai ya halakar da su, sai ya tseratar da shi. Wato gane Allah ba shi yana yi ne da wanda ya yi shi. Yanzu shi shugaban shi ne ya yi imani. Annabi ya ce la tasubbu Tubba'an fa innahu kana qad aslam. Annabi ya ce kar ku zagi Tubba domin Tubba ya musulunta. To To ba shikenan ba? Saboda haka uba ne da ɗa, ɗan ya bi Allah, uba bai bi ba, ɗan na kallo za a yi waga-waga da ubansa. Uba ne ya bi Allah, ɗa bai bi ba, uban na kallo Allah zai yi waga-waga da ɗansa. Duk wannan misalsalin Allah ya ba mu su a Ƙur'ani. Allah ya ce kullun kadzabar rusula, dukkansu sun ƙaryata manzannin da muka aika musu, fa haqqa wa'ide. Allah ce saboda haka narkon azaba ta tabbata a kansu. Allah ya sa waɗannan kissoshi su zama wa'azi gare mu. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.